Ƙungiyar Mata Manoma ta Najeriya WOFAN ta shirya wani biki na musamman domin karrama tsaffin shugabannin sassa na Jami'ar Bayero ta Kano waɗanda suka yi fice a fannin ci gaban al'umma, tare da yin kira da a sauya tsarin koyar da ilimin noma ta hanyar fara aiwatarwa a aikace ta yadda zai dace da buƙatun masana'antu. Da take jawabi a yayin taron da aka gudanar a Asabar ɗin da ta gabata a hotel ɗin Tahir, wadda ta assasa ƙungiyar WOFAN kuma shugabar hukumar gudanarwar ta, Hajiya Dr. Salamatu Garba Kilishin Dogon Bauchi, ta ce an shirya taron ne domin girmama masu ruwa da tsaki, malamai da sauran ƙwararru a fannin noma da suka shafe shekaru masu yawa suna hidima ga ilimi da ci gaban ƙasa. Ta kuma bayyana damuwar ta kan yadda koyar da ilimin noma a jami'o'in Najeriya ya fi karkata a takarda kawai, inda ta jaddada buƙatar horaswa a aikace ta yadda ɗaliban da suka kammala karatun noma za su fita da ƙwarewa a fannonin injinan noma, kasuwancin noma, noman da ya dace da sauyin yanayi da ayyukan ba da shawarwari na masu zaman kansu. A don haka ta ce WOFAN ta yi haɗin gwiwa da Jami'ar Bayero da kuma cibiyar koyar da noma a yankin Tsandauri domin horar da ɗalibai ayyukan noma a ƙarƙashin shirin Seedling.
Don mu ƙara danƙon zumunci tsakaninmu, a mu imu da muka daɗe muna aiki tare, wasu mu daga ɓangaren jami'a, wasu mu daga ɓangaren raya ayyukan raya al'umma, wasu kuma daga cikin ɗalibai ko ƙungiyoyi masu zaman kansu. Muka ce to bari mu zauna cikin nishaɗi kuma mu yi nazari akan hanyoyi da za mu haɓaka harkoki da muke yi. Sannan kuma muka jaddada wannan sabon shiri da WOFAN take shirin yi, haɗin gwiwa tsakanin Jami'ar Bayero, musamman Center for Drylands Agriculture, CDA kenan, da ƙungiyar WOFAN, da kuma yadda za mu haɓaka harkokin zumunci tsakanin jami'a da garuruwan da ke kusa da su.
Shi ma shugaban tsare-tsare da bada shawarwari na shirin WOFAN Icon 2 Project, Farfesa Sani Miko, ya ce ƙungiyar na ƙarfafa haɗin gwiwa domin zurfafa tasirinta, inda ya bayyana Jami'ar Bayero a matsayin babbar abokiyar hulɗa. Yana mai cewa WOFAN ta yi niyyar karrama jami'an da wa'adin shugabancinsu ya ƙare tare da maraba da sabbin shugabannin.
Akwai waɗanda tenure ɗinsu ta ofis ta ƙare, za su bar ofis, akwai kuma sababbi da za su. To shi ne WOFAN ta ga ya dace su da suka gama aiki na lokaci na wa'adi a zo a zauna a nuna musu abin da suka yi, an gode, Allah ya saka da alheri. Su kuma sababbin da su shigo, wanda za mu jawo su cikin wannan tafiya ta ƙawance tsakanin WOFAN da Bayero University, su ma su ga irin yadda ake tafiya.
A nasa ɓangaren, shugaban Jami'ar Bayero ta Kano, Farfesa Haruna Musa, wanda ya sami wakilcin mataimakin sa mai kula da sashen shugabancin ilimi, Farfesa Ahmad Muhammad Tsauni, ya yaba wa WOFAN kan wannan shiri, yana mai bayyana shi a matsayin abin yabo kuma mai ƙarfafa gwiwa. Haka kuma Farfesa Tsauni ya ƙara da cewa babu shakka ƙungiyar ta WOFAN ƙarƙashin jagorancin Dr. Salamatu Garba ta taka muhimmiyar rawa wajen kawo sauye-sauye a sha'anin ilimin koyar da noma a Jami'ar Bayero da ma noman a aikace a faɗin Najeriya. Farfesa Jibril Muhammad Jibril shine tsohon daraktan cibiyar koyar da noma a yankin Tsandauri. Ya nuna matuƙar godiyarsa ga WOFAN bisa wannan karramawa, yana mai cewa ba zai taɓa mantawa da gudunmawar da ƙungiyar ta bayar wajen bunƙasa ƙwarewarsa ba.
Dangantakar mu da WOFAN dangantaka ce mai ƙarfi. Mun yi shekara da shekaru muna samun ayyuka tare, kuma wannan za ka iya gani a yadda ta shugaban WOFAN, Hajiya Salamatu, take cikin kwamitin board na Center for Dryland Agriculture lokacin da take director.
Farfesa Sani Muhammad Gaya shine sabon daraktan cibiyar koyar da noma a yankin Tsandaurin. Ya bayyana taron a matsayin wanda ya zo a kan gaba kuma cike da tunani, wanda ya nuna sauyin shugabanci cikin kwanciyar hankali.
Ta zo mana a bazata, ganin cewa a shi malamin makaranta da ƙyar ka samu wanda yake yaba masa. To yau sai WOFAN a ƙarƙashin jagoranta ya Salamu ta ce ya kamata CDA da Faculty of Agriculture na Jami'ar Bayero an samu canjin shugabanci, zai hana su tattara musu zo a yi mana ɗan wani ƙwarya-ƙwaryar biki.
Tsohon shugaban tsangayar koyar da aikin noma, Farfesa Muhammad Awal Hussein, ya ce haɗin gwiwar WOFAN da jami'ar ta kasance mai matuƙar amfani, musamman ɗora ɗalibai ga ainihin aikin noma a zahiri.
WOFAN ta kai shekara 30 tana mu'amala ta wajen ƙarfafa dabarun noma da sauran abubuwa na kiwo da sauransu da manoma. So shi ne muke so ta wannan alaƙa mu sami ita WOFAN ta taimakawa yaranmu wajen ba kurin a turanci da za a aji ba, a'a, abin da suke da shi, experience suke da shi na aiki da manoma da ƙungiyoyi daban-daban, sai mu ci wannan moriyar wajen koyawa yaranmu samu wannan hazaƙa.
Daga bisani sabon shugaban tsangayar koyar da aikin noma, Farfesa Aminu Suleiman, ya yabawa WOFAN kan goyon bayan da take bayarwa a tsawon shekaru. Daraktan kula da sauyin yanayi na ma'aikatar muhalli ta jihar Kano, Malam Umar Sale Anka, ya ce gwamnatin jihar na ƙarfafa manufofinta kan sauyin yanayi tare da mai da hankali sosai kan noma. Wannan taro dai ya ƙunshi tattaunawa a tsakanin jami'an gwamnati, shugabannin ilimi da wakilan ƙungiyoyin noma kan buƙatar sabbin dabaru a sha'anin koyar da ilimin noma. Har ma ya jaddada muhimmancin horaswa ta hanyar haɗin gwiwa da masana'antu wajen haɓaka sabon ƙarni na ƙwararrun masana. A ƙarshe mahalarta taron sun bayyana aniyarsu na haɗa kai wajen bunƙasa ayyukan noma a Najeriya da tabbatar da cewa ilimi yana tafiya daidai da buƙatun masana'antu, da kuma haɗin gwiwar WOFAN da cibiyoyin ilimi da kasance wani mataki na magance ƙalubalen noma da inganta rayuwar manoma a faɗin Najeriya. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.